Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Wani al'amari kashi na 13. Ke baki ga na gaba da ke za su ɗiba ba, sai ke ɗiyar mayu masu takama da maita. Daga zuwanki kin yi tsagal kin fara ɗiba. Wace ki ba mu wuri ko yanzu ki ji ki a cikin ruwan nan. Ke cewa da dariya suka yi cike da tsagiranci don sun san ta bawa ba dai rashin mutunci ba. Tun daga suka fara soyayya da bawa, yaran da ake shakka wannan ƙauyen, wulaƙancin ta ya ƙara yawa. Za ta kauce ko sai mun kauda ta daga hanyar mu, cewar ɗaya daga cikin ƙawayen ta bawa. Ni faran nan da bawa na gansu suna magana, ki tambaye ta dalilin da ya sa ta tsaya da saurayinki. Nurai ba ta ɗaga kai ta kalle su ba, kuma ba ta fasa ɗiban ruwanta ba. Jin an ambaci an gano da saurayin ta bawa ya sa ta fusata, domin dama can ta bawa haushin Nur take ji don ta fi su kyau. Tulinta ta ƙwace tare da ɗaga shi ta buga da ƙasa. A take tarwatse ruwan da ke ciki ya zube. Yau zan naɗa miki kashin da ba a taɓa baki ba. Mai bawa zai yi da ke sa karya mara hankali. Domin ko da kina da hankali ba za ki fara soyayya da bawa ba. Komai maitar da ake faɗa miki yau za ki gane shayi ruwa ne. Nan fa ƙawayen ta bawa suka shiga zagata suna ƙara ma wutar fetur. Hannu ta ɗaga da nufin ɗauke Nur da mari, cak ta ji hannun ya maƙale, an murɗe shi da ƙarfin tsiya. Kasancewar gaɓar rafi suke ga kuma sulɓin ƙasa ya sa kafin ta ankare sai jinta ta yi a cikin ruwa. Ihu suka fara suna neman hanyar guduwa, ganin abin da ya faru da bawa, nan fa aka fara musu ɗauki ɗaiɗai. Sai dai ka ji an yi cikin ruwa da kai, kana nitsewa ba za ka yi sama ba sai numfashinka ya fita. Dawar shi gida ya ankara da Nur bata nan, tun inda aka aikar mishi ɗaya ya sa shi fita a rikici. Cincirin da mutane ne burjik bakin rafin, kasancewar duhun dare ya fara ya sa baka tantance fuskokin suwaye a wurin. Ganin gefe guda gawawwakin 'yan mata ne aka fito daga cikin ruwan ya sa Mahabub rikicewa tare da shiga wurin yana mai bin sahun iyayen da ke neman 'ya'yansu suna kurma ihun ganin su a mace. Babu Nur, babu dalilin ta wajen nan fa hankalin shi ya ƙara dugun zama aino. Annur ma a rikice ya ringa neman 'yar uwar tashi yana kuka. Cikin 'yan matan da suka tsira lokacin da abin ya faru gaban idanunsu ne ta fara ba da labari tana kuka. Tun wanda ta yi sanadin mutuwar yaransu ya sa suka yi alkawarin ƙone ta inda aka gano ta. Can gefen ruwa aka hango Nur kwance jikinta duk ruwa. Kanta mutane suka yi cike da mamakin to me ya kai ta cikin ruwa bayan an ce ita ta jefa yaran. Hankali tashe baba ke magana, ga ta nan ku kashe ta. Kuna gani dai ita ma cikin ruwan aka fiddo ta, amma kuna laƙa mata laifin da bata aikata ba na kashe yaranku. Nan jikin mutane ya sanyi ganin ita ma Nur ɗin cikin ruwan aka fiddo ta. Gari fa ya rikice domin aƙalla 'yan mata takwas suka mutu lokaci ɗaya. Baba da Nur gida suka nufa da Nur da ta ƙiyar da su haɗa ido da babba. Dariyar gefen baki ta sake ganin ta fita daga zargin mutane, tabbas babu wanda zai zarge ta da wannan kisan. Murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi. Hankalin Baffa tashi yake tambayar inda ke mata ciwo yake, bata damu da shan magani ba domin ta san ras take. Bakin ciki kamar ya kashe kuli da cinyare ganin Nur ta tsira, amma gobe sun yi alkawarin banka marumbun da take ciki wuta kowa ma ya huta. Ganin dare ya fara ya sa babba kai ta rumbun da ita ɗaya take kwana, ya yi mata addu'a ya tofa tare da kwanciya bakin ƙofar rumbun da take ciki. Shiru da ta ji gidan yayi ne ya sa ta buɗe ido tare da kallon babbanta da ke shirarar barci. Murmushi ta yi domin ko ba komai yau ta samu dama, domin kuwa babba bai cikin rumbun kulu. Wani rikikitaccen murmushin gefen baki ta saki tare da rufe ido. Kururuwar su ita ce ta tayar da baffa da kuma sauran makwabta daga batun da suke tare da fitowa guje. Tare kan da zai yi nan ya hangi wuta ta kama rumbun kulu da na cinyare suna ci da wuta. Tsabar rudewa malam ya kasa koda kwakwaran motsi ne, ilahirin jikin shi kirma yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Baffa ke maimaitawa. Duk yadda suka so su kashe wutar, amma abin ya ci tura. Gare kururuwar su Kulu da wuta ke cin jikinsu, amma rumbun ya gagara shiga. Mutum na tunkarar rumbun, wutar za ta mishi wani irin bugu, ba shiri yake yin baya. Ana ji ana gani haka wutar ta ƙone rumbun da abin da ke cikin shi. Mijin Cinyere da tsautsayi bai rasa da shi ba, ganin matar shi ta ƙone kurmus cikin rumbun ya sa shi firgicewa, ya fita hayyacin shi tamkar zautacce. Sai da aka riƙe shi ganin zai fada cikin tokar da ta rage. Mabub kuwa komai nashi tsayawa ya cak, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake maimaitawa. Annur kuka yake tamkar shi zai fita ganin mahaifiyar shi ta ƙone. A rikice ya shiga rumbun Nur yana tayar da ita. Ki tashi, ki tashi Nur, inna ta rasu, mun zama marayu. Ya karasa magana cikin shekar kuka. Kwanciya ta gyara tare da miƙewa tsaye tana fuskantar shi. Ba dan kana ɗan uwana ba, tabbas da bakinka ba zai ƙara furta Kulu ce ta haife mu ba. Shin ka manta na faɗa maka ranar da muka zo duniya mahaifiyarmu ta rasu? Kulu ba mahaifiyarmu ba ce. In ta mutu ba mu da wata damuwa. Don haka ka ƙyale ni in yi barci na, ka fita kawai. Rufe bakinta ya yi daidai da ɗauke ta da wani gigitaccen mari da ya yi sanadin fashewar hancin ta lokaci ɗaya jini ya fara zuba. Baki da hankali Nur, me yasa kika tsane inna? Ta mutu amma kike cewa baki da damuwa. Nur, anya kina da hankali kuwa? Ke yar uwata ce, don haka dole in nuna miki kuskurenki. Daskarewa ta yi domin bata manta hukuncin wanda ya gigin dukanta ba, bare kuma har ya yi nasarar fidda mata jini. Wannan hukuncin shi ya munana. Wata zuciyar ce ta tunatar da ita matsayin Annur a wurinta. Abinda ta ga ya tunkaro Annur ne ya sa ta fasa ƙara tare da banke Annur, ita kuma abin ya shiga jikinta. Lokaci ɗaya jikinta ya sandare, idanunta suka rufe. Ganin yar uwar shi ta ture shi, ita kuma ga ta zube, nan fa ya shiga tashin hankali. Domin shi bai ga abin da Nur ta gani ba. Kuka yake tare da barin rumbun a guje birki gaban Baffa da ke zaune wuri ɗaya yana hawaye. Baffa, ya faɗa numfashin shi na sarkewa. Ganin yadda Nur yake haki, Baffa ya san ba lafiya ba. Nur, ya faɗi maganar shi na makalewa. Me ya samu Nur ɗin? Ka faɗa mini. Nur ta faɗi. A guje shi da sauran mutanen suka ƙarasa cikin ɗakin. A mimmiƙe suka iske ta babu alamun rai a tare da ita. Baffa ya ma rasa me ke mishi daɗi. Sunan Allah kawai yake ambata yana roƙon shi ya kawo mishi ɗauki. Duk wasu dabaru da ake ma wanda ya suma sun yi, amma bata farka ba. Daga ƙarshe ma in ban da Baffa, duk wani namiji da ya ɗora hannun shi a jikinta babu shiri yake janyewa, domin tamkar an ɗora saman garwashi haka zai ji. Dauriya game da juriya Baffa kaɗai ke nunawa, amma Allah kaɗai ya san yadda yake ji a cikin zuciyar shi. Safiya na yi gari ya ɗauka gidan su Nur an yi gobara, mutum biyu ya ƙone kuma ba san dalilin tashin wutar ba. Duk an ɗora wa Nur alhakin faruwar hakan, amma da sun ji labarin Nur ma tana can ita ba matacciya ba kuma ba rayayya ba, sai zargin ya fita kanta. Nuzula kuwa tamkar za ta yi hauka ganin mahaifiyarta ta mutu ga kuma ƙawarta cikin wani hali. Tabbas wannan ruga ta girgiza da wannan al'amari da ya faru, domin cikin kwana ɗaya mutum 10 sun rasa ransu. A yau ne ake gudanar da bukukunan rufe gawawwakin mutum 9 da suka mutu, sai kuma Kulu cikon ta 10. Gari ya rikice, koke-koke kawai ke tashi da ƙarar gungunan da ke nuni na gudanar da bikin jana'iza. Kulma an shirya ta domin bata samu wanka ba sakamakon ƙonewar da ilahirin jikinta. An rufe duk wani mamaci da ya mutu, Kulma an kai ta gidanta na gaskiya an dawo. Duk juyin duniya an yi domin tafiya da Nuzula, amma ta ƙi yarda, dole aka ƙyale ta wurin Nur da bata san wake kanta ba. Addu'o'i Baffa ya dage da yi akan wannan ciwo na Nur, domin ya lura duk dare kamar ana ɗauke Nur ne a ajiye mishi madadinta. A Nur kuwa duk ya rame ga nadamar marin Nur da ya dame shi. Ji yake ina ma a ce bai aikata ba, gashi nan saboda shi ta faɗi ta yi suman da har yanzu bata dawo ba. Ya Allah ka tashi kafaɗin Nur, Ka ba ta lafiya. Nuzla kuwa kullum tana makale da aminiyarta, tana kukan halin da take ciki. Duk cikinsu Baffa ne kaɗai ke dauriya. Ganin an share tsawon mako ɗaya amma Nur bata farka ba, ya sa mutane fara ƙananun maganganu. Wasu suna faɗar ai mutum baya iya rayuwa ba ci ba sha har na tsawon mako ɗaya, kai sai dai in mutum maye ne. Fadar sarki kuwa mutane ne sun gaji da al'amuran da ke faruwa, don haka yau an yanke za a yi bincike a gano mutumin da ke haddasa waɗannan mace-mace. Mai gudanar da binciken kanshi ya jima da sanin wa ke gudanar da wannan abu, amma ya san tafi ƙarfin shi nesa ba kusa ba, shi yasa ko da wasa bai san da kowa ba. Ganin dare ya yi ya sa Annur tafiya rumbun shi tare da addu'a Allah ya tashi kafaɗin ƙanwar tashi. Ba jimawa bacci ya kwashe shi. Wani irin juyi yake saman gadon, gumi na wanke ilahirin jikin shi. Wani mutum ne tsaye gaban shi ya juya mishi baya, ba zai iya tantance mace ce ko kuma namiji ba. Cikin gasurgumin jeji suke su biyun. Maganar da aka fara ce amsa kowar ta ta samu jejin girgiza. Annur yaya ga Nur, mutumin da ya tsallake rijiya da baya, ka auna arziki, ga ka har yanzu kana raye. Ka sani ƙanwarka ta karya doka, ta bijire ma hukuncinka, ba za ta taɓa tashi ba, sai dai in kai ne ka bar duniya. Don haka kana da zaɓi, ka bayar da rayuwarka ko kuma ita ta rasa tata, kuma kai ma mutuwa za ka yi in dai har ta mutu. Aka ƙarasa maganar cikin gurɓatacciyar murya. Ba tare da wani tunani ba ya amsa da cewa, na yarda na amince in dai za ta rayu, a shirye nake da in ba da rayuwata. Mahaukaciyar dariya kake ce da ita mai firgita ruhin bil'adam. Tabbas ku ɗin kuna sadaukar da farin cikinku saboda ɗayanku. Ƙanwarka ba ta da biyayya, taurin kanta ya yi yawa. Ka je kogin kai in gari ya waye, ka je can ka shiga. Firgit ya farka daga wannan jagulallen bacci. Sake-sake zuciyar shi ta fara yi mishi, anya ko ba gaskiya ba ne abin da ya gani, ko dai gobe ya jarraba zuwa kogin ya gani. Na'am ya yi da wannan shawara, don haka komawa bacci yayi cike da fatan wayewar gari. Kamar kullum yau ma asuba na yi, Baffa ya tayar da Annur suka gabatar da sallah. Tun da ya gama sallah ya je ya zauna kusa da Nur ya riƙe hannunta yana hawayen rabuwa da ita. Ganin Baffa ya tunkaro wurin kuma zai iya gano halin da suke ciki, ya sa Annur share hawayen fuskar shi. Gaida shi yayi kamar yadda ya saba, nan ya ɗauki tulu tare da yi ma Baffa bankwana, yana sake waiwayen su, ganin hawayen da ke fuskar shi za su zubo, ya sa shi saurin maida su ya gaba. Nuzula da ke kusa da ita ce ta lura da hannunta ɗaya ya fara motsi, cike da farin ciki ta fara kwala ma Baffa kira. Tamkar wanda aka tsunkula, haka ta zabura ta miƙe tare da kafe Nuzula da idanu. Ina Annur? Ita ce tambayar da Nur ta jefa ma Nuzula. Sannu Nur, ya jiki? Jira Baffa ya fito. Ina Annur na ce miki? Nur ta faɗa a tsawace. Ganin yadda ƙawar tata ta sauya ya sa ta furta, ya je ɗiban ruwa. Gani ta yi Nur ta miƙe tare da falfalawa da gudu ta fice. Cikin ruɗu da tashin hankali Nuzula ke furta, Baffa ba lafiya, ka fito. Nur ta fice a guje. Ba shiri suka bi bayan ta suma. Gudu take tamkar za ta tashi sama, cike da burin ƙarasawa kogin domin ita sam ba za ta iya kashe ɗan uwanta ba. Ganin Nuzula da Baffa sun nufa hanyar kogi a guje ya sa wasu jama'ar gari mara musu baya domin ganin abin da ke faruwa. Isar ta kogi ya yi daidai da ƙarasowar su Baffa da sauran jama'ar gari. Cike da fargaba suke kiran sunanta, amma ina, tuni ta yi kundin bala ta afka cikin kogin. Nan fa mutane suka fara ja da baya ganin wannan al'amari. ‘Yan ruwa ce, ai mun gaya muku maiya ce, mu bar wurin nan kafin ta dawo kanmu. Maganar su ce ta makale ganin Nur tamkar wani kifi ta yi tsalle riƙe da Nur. Baffa ne da Nuzula suka yi kanta, kada ku matso inda nake. Wata katuwar murya ta faɗa. Ba su Baffa ba, hatta mutanen da ke wurin sai da hantar cikinsu ta kaɗa. Ruwa ta rinka fidda ma Nur wanda ya shaƙa. Amma a banza domin har yanzu bai farka ba, idanunta ne suka fara rikidewa, yatsun hannunta suka fara tsayi. Ka tashi.
Ta faɗa da ƙarfin tsiya, ba shiri jama'ar wurin suka toshe kunnuwansu. Tari ya fara yana mai amayo ruwan da ya shaƙa. Idanun shi suka fara buɗewa tare da sauke sa a kan Nur. Ganin ya farka, murmushi ta saki, zaune ya tashi da niyyar ba ta haƙuri. Tamkar yadda iska ke kwasar busasshen ganye, haka aka kwashi Nur aka yi sama da ita. Siffar ta ce ta fara rikidewa, nan mutane suka fara ƙoƙarin guduwa. Sai dai kafin su yi wani ƙwaƙƙwaran motsi, iska mai ƙarfi ta taso. Baƙin hadari ya yi ma wurin ƙawanya, tsananin duhun da ya wanzu a wurin ne ba ka ganin ko tafin hannunka. Kururuwar mutane ce ta karaɗe wurin, ba ka iya jiyo komai sai iface-ifacen al'umma da duhun ya lulluɓe ma ido, ba sa iya ganin komai sai dai mutum ya ji an sure shi. Wuri fa ya rikice, Mabub kuwa yau ya tabbatar da zargin da yake a kan Nur. Tunda abin ya fara aukuwa yake maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ɗauki lokaci mai tsayi kafin komai ya fara lafawa. Kururuwar mutane ma shiru kake ji, sai dai wanda ba a rasa ba da shashshekar kukan waɗanda suka yi saura. Tamkar wata mahauta haka wurin ya kace-kace da jini ta ko'ina. Annur kuwa ganin ‘yar uwar ce ta wannan kisa ya sa shi fashewa da kuka tamkar shi zai fita. Mabub kuwa daskarewa ya yayin da yake, mutanen da suka yi saura ganin ‘yan uwansu kwance cikin jini sakamakon kisan gillar da aka yi musu, sai kaga sun ruɗe, wasu kuma take suke sumewa. Baya ta juya musu, Annur da ke bayanta yana rizga kuka. Miƙewa ya zai nufi inda take. "A'a Annur, kada ka matsa kusa da ita," Baffa ya faɗa cikin raunanniyar murya. "Baffa, ka bar ni in je kusa da ‘yar uwata, ko da za ta kashe ni ba zan taɓa nesa da ita ba. Baffa, ni na san Nur ba za ta iya kashe ko da kiyashi ba ne. Akwai dai wani ɓoyayyen al'amari da ke bibiyarta tun daga yarinta. Na roƙe ka Baffa, kada ka hana ni." Ya ƙarasa maganar tare da dafa kafaɗar Nur yana ƙoƙarin juyo da ita. Juyowarta ba ƙaramin tsoratar da shi ta yi ba, domin kuwa fuskar nan ta yi kace-kace da jini, idanunta a warwaje bakin gani. Kallon shi take tana ƙoƙarin guduwa daga inda yake. Saurin riƙo hannunta yayi, "Kada ki tafi ki bar ni. In kika tafi ya zan yi? Na roƙe ki, kada ki tafi. Ki tsaya mu rayu tare. Ba ni da wata ‘yar uwa kaf duniya. Ke ɗaya kika rage mini. Na yi miki alƙawari, ko da za ki raba ni da rayuwata, ba zan taɓa gudun ki ba." Hawayen jini ne suka fara ambaliya fuskar Nur, lokaci ɗaya kuma ta tafi lu. Ganin abin da ya faru, Baffa tasowa ya yi tare da tallafo kan Nur, hawayen tausayin yaran nashi na ƙara ratsa shi. Duk inda ya baza ido gawawwakin mutane ne burjik da Nur ta kashe. Hannun Annur ya kamo tare da ɗora Nur a kafaɗar shi za su wuce. Kukan Nuzula da suka ji ne ya sa su juyowa. Duk abin nan da ya faru Nuzula ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi ne. Abin da ta sa ranta shine ko da za ta rasa rayuwarta ba za ta taɓa gudun Nur ba. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.